To jama'a masu kallon mu, yau a cikin shirin namu na Akushi da Rufi mun yi wani babban kamu wanda kamar yadda kuke gani ba wai sai na ma bayyana ko wane ne ba, kuma kar mu ɓata muku shiri. Yau babban bakon mu, yau masu kallon mu, me ka kawo mana, me za a dafa mana?
To alhamdulillah, yau mun zo da abubuwa na ban mamaki. Kin san ɗanɗanon abinci yana da daɗi.
Haka ne.
Kuma a nan yanayin yankin namu akwai abubuwa guda biyu waɗanda duk mai cin abinci yana son ya gansu. Na farko za ka ji maganar kamar shinkafa, shinkafa. Shinkafa ana cin tuwo, gidan Kowa akwai.
gidan kowa akwai.
Kuma ga mutanen da suke na Kano da sauransu maƙota, za ka ji su ma suna son shinkafa da wake. To amma ba shinkafa da wake za mu yi ba, za mu yi shinkafa dafaduka.
Wato jollof rice kenan.
Yawwa, da turanci wadda ake kira yawwa dafaduka.
Komai da komai dafaduka kenan za mu zuba mu dafa.
Amma tamu ta musamman ce wadda za a yi ta dafaduka wadda take haɗe da alayyahu da kuma soyayyar kaza. Wannan ita ce da a gefe kuma za mu shirya salad wanda ake magana, wanda ake cewa starter, wanda za a ɗan ci. Sannan kuma a ɓangaren kayan lemu ko na sha.
Na jiƙa maƙoshi.
Yauwa, na jiƙa maƙoshi, za mu shirya ingantaccen lemo na lemon zaƙi mai haɗe da abarba tare da lemon tsami kaɗan.
To kenan kaga shi lemon za mu yi amfani da lemon zaƙi, abarba da lemon tsami. Shi kuma wannan salad ɗin, ko in ce starter ɗin, me da me za mu yi amfani da shi?
Eh. Yauwa, shi salad za mu samu salad ne da muke buƙata da ɗan lemon tsami shi ma da ɗan mai kaɗan, sai kuma ɗan ɗanɗano wanda za a saka kaɗan.
Haka ne.
Shi ne abin da muke buƙata.
To ita kuma dafadukan tamu fa?
Dafadukanmu muna buƙatar shinkafa da farko. Bayan shinkafa za mu buƙaci sauran attaruhu da albasa da ɗan tumatirinmu. Za mu buƙaci ɗanɗano, akwai ɗan kayayyakin ƙamshi da ake sawa, sai kuma dankali, sai kuma uwa uba alayyahu, sai kuma ɗan parsley da ƙarshe wanda za a sa shi shi ma don a ƙawata al'amarin.
To ita kuma kaza, ka sani a nan muka fi kauri. Ita kuma yaya?
Kenan kika fi kauri ita kaza ai daman kamar yadda aka sani an buƙaci kazar, sai kuma a ɗan buƙaci shi ɗan wannan parsley ɗin da za a ɗan sa mata, sai mai da za a buƙata, sai ɗanɗano, sai gishiri.
Eh.
Shine abin da ake buƙata.
To masha Allah, masu kallon mu sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu na Akushi da Rufi zai kasance.
Eh, tabbas.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma kamar yadda ku sani, al'adar shirin tana gayyato ƙwararrun masu girke-girke da kuma ma mashahuran jarumai, wato sanannu wanda zan iya cewa celebrities. Wannan karon ma gashi shirin namu yayi babban baƙo, ko in ce yayi babban kamu, wanda a yau muna tare da wani shahararren jarumi mai gabatarwa, mai shiryawa, har da mai ba da umarni ko?
Ƙwarai da gaske.
Komai da komai ma dai shi zan iya cewa gaba ɗaya, wato Aminu Aliyu Sharif wanda aka fi sani da Momo. To Malam Aminu, sai a masu kallon mu sallama.
To masu kallo, barkanmu da shigowa wannan shiri. Wannan shiri gaskiya zai ƙayatar musamman saboda za mu ɗauko sirrin gida. Ba shirye-shirye ko fitowa a talabijin ko acting aka tsaya ba. Akwai da yawa, akwai damammaki na ƙwarewa da muke da ita a kan yauwa hannayenmu suna da kyau matuƙa yauwa wajen ɗanɗano da abubuwan da suka danganci harkar abinci da shirye-shirye.
Ai na san yau za su yi mamaki su ce to yau ba shi a ci. Amma ka san fa ba zan maka abin nan ba idan muka gama, tun da yau kai za ka yi girkin da komai da komai.
Eh,
Idan bai daɗi yau masu kallo zan gaya muku, in ma kuma ya yi daɗi dai duka zan gaya muku, ba zan mishi kara ba yanda shi ma bari dai na yi shiru.
eh, tabbas.
Da haka kafin dai kar mu ɓata lokaci, yanzu da me za mu fara?
Eh. To ina ganin abin da ya kamata yanzu tun da mun riga mun gabatar da abubuwa, za mu kintsa lemu kafin nan, amma sai a ɗaura ita wannan kaza da za mu yi amfani da ita zuwa ɗan gaba kaɗan a tafasa domin ta ɗan ji wuta.
To ina tunanin bari in miƙo maka abin yanka ka fara haɗa mana lemon, ni sai na haɗa ita kazan.
Yauwa. To ya yi kyau. Hakan zai yi kyau matuƙa. Eh.
Ka ga daga nan sai yanzu in taimaka maka gurin shi haɗa lemo ɗin.
To ya yi kyau.
Ga wuƙa.
To masha Allah. Wasu lokuta da dama mutane basa fahimtar shi muhimmancin lemu na kayan marmari.
Gaskiya.
Yana matuƙar kamar shi dai lemu ma na zaƙi kin ga vitamin C ne.
Sannan abarba tana da abubuwan da ake cewa na gina jiki, kuma tana taimaka ma wajen samar da ingantaccen tunani da ƙoshin lafiya a jiki.
To kaga kenan, kaga kamar ni yanzu ai kaga na ƙara, zan iya cewa ƙara samun ilimi. Dan gaskiya ni kaga a kayan marmari ban wani fiye son lemu ba.
Eh.
In dai ka bani dai kamar ga ɓangaren ita abarba ɗin, to dai gaskiya ni a nan na ɗan fi kauri.
A lemu. Eh. Ai vitamin C ne mai ƙarfi.
Amma dai to kaga tunda
Vitamin C ne mai ƙarfi, kaifin hankali, tunani da duk sauransu, ba abin da baya abun nan. Kuma shi duk lemon da za a ce ma natural ne, ba wani abu aka ƙara ba kamar preservatives ko ɗan wani acid ko wasu abubuwa, za ka tabbatar gaskiya sai ya fi amfani a jikin mutum saɓanin wancan.
ba wani abu aka saka ba tabbas. Eh. Haka ne. To ni dai masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga ita kazan na saka ɗan gishiri, ga tafarnuwa, ga sinadari mai ƙara girki ɗanɗano, sannan kuma ga ɗan attaruhu da albasa can da muka riga muka jajjaga, duk zan zuba a ciki, sai na saka ruwa, sai mu tafasanta, sai kuma in dawo in taya ka shi wannan abun nan ɗin.
Mm. To tabbas haka yake. To lemu dai an kammala yanka shi gaba ɗaya.
Sai matse shi za a yi ko kuma yaya?
Sai matse shi, sai a kawo abin da za a matse, sai a tace kuma an kammala gabaki ɗaya. Ni dai a zahirin gaskiya masu kallo na fi son lemo wanda yake tatacce kuma natural one. Shan zaƙi yana da illa sosai a jiki, musamman ga waɗanda ba ma sai likita ya baka shawarar cewa ka daina ba. Yana buƙatar in kana da ma buƙatar za ka sha lemon, ka sha wanda yake natural ne masu kyau kamar irin waɗannan kayayyakin marmari. Su za su yi maka amfani a jiki saɓanin yanzu waɗanda ake sayarwa kala kala, waɗanda ma wasu kan iya sa illa ga jikin mutane. So a shawarce yana da kyau mutane su fi ta'ammali da lemuka, ba maganar wai sai ka tsufa ba ko kuma ƙananan shekaru. Yana da kyau kuma da inganci a jiki.
Wai ɗan abun nan zan ɗan ƙara sa mana sinadari haka na ɗan masoro kaɗan a ciki.
To, to kafin nan ni kuma zan fara tace shi lemon kamar yadda matsewa zan kira. Bismillah.
Sai ka yi a hankali ai.
Eh, ai na ga alama.
Mm.
To wannan abun fa ai na ganin sai kin taimaka.
To ko sai na zo na taimaka maka ne? To masu kallo, ga dai ita wannan kaza mun ɗora ta, za mu bata ta tafasa, sai kuma na matso na dawo gurin shi lemo ɗin. To ana kaman ka gano kan lamarin ko na ƙyale ka?
A'a, ban gano ba, ci gaba dai, ban gano ba gaskiya matuƙa.
To in haka dai ga wani chopping board ɗin, kaga sai ka fara yanka mana ita abarbar tun da ka ce markaɗa ta zamuyi.
To shi kenan. Za ka yanka abarbarka daidai gwargwado yanda in ta shiga abin markaɗawa ba za ta wahala ba wajen abun nan.
Kaga da ka faɗa ma gwanda da na tuna, sai na miƙo maka.
Mm. To shi ne. Wasu sukan ɗan ƙara ruwa, amma ni gaskiya dai yanda na fiya gani da kuma yanda aka fiye mun da yanda iyalina take da ba a fiya gaskiya zuba tsagwaron ruwan ake bari.
Mm. To mata na gida fa kun ji ƙalubale ma tabbas, tunda shi ana mishi ne a gida, shi sa ya gama cewa ya kamata shi ma ya zo mu abun nan.
Yauwa, yauwa, na ga ya kamata abun nan. Yauwa, a ƙaru. Mm.
Ka san ita blender, na san masu kallo za su ce sun ga ina kunna ina kashewa, dole ko ma menene duk laushin abu ana buƙatar a ringa kashewa, saboda in aka ce za a bata ɗin nan, ka san take sa ta yi saurin lalacewa ɗin nan.
Eh, zai lalace. Eh,
To ina tunanin dai sai na ɗan jijjiga ta kaɗan, yawwa.
yankan ne na yi shi da girma wanda
Mm.
Ka san a nan kakka ce na maka ɗan biki, kaga bambancin a ce kamar masu kallo maza da matan kenan, tunda dai zan iya cewa girki an san mu ne mata, amma kullum su mazan suna cewa wai su ne suka fi mu iya ƙwarewa girki. To yanzu dai gashi kuna gani. To kaga aka ai ya fara yi. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba.
Eh, masha Allah.
To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To chairman, gashi dai masu kallon mu sun ga yadda muka yi wa ita abarban mu, ga lemo sun ga yadda muka fara matse shi, sannan kuma ga ruwan lemon tsamin mu, ga sukari.
To, eh, abarba ba? Ga, ga ruwan lemon tsami, ga siga.
Ina tunanin eh
Wasu sukan sa ɗanɗano amma ba buƙatarsa ba yanzu wanda za mu yi tsagwaronsa ne saboda a samu gamsasshen daɗi da ɗanɗano a baki.
tabbas kuma ya zama kaga ba wani abu na natural abubuwa za a saka.
Yauwa. To shine.
Ina tunanin zan ɗan dawo ni daga nan tunda masu kallo ga man mu mun riga mun ɗora wanda za mu soya ita kaza, kuma ita ma dama ga ta mun riga mun gama tafasa ta, ko in ce an ma dafa ta.
Yauwa. Yauwa.
Kai sai ka ƙarasa haɗa mana lemon, ni kuma sai in fara soya kaza.
Lemon ba sai ki abun nan. To hakan yayi kyau. Masu kallo, kamar yadda kuke gani shi wannan shine ruwan lemon zaƙi. Wannan kuma da yake hannuna da yake ƙasa shine na ruwan abarba. Za ka auna, ya danganta da yawan yadda za ka yi. Wataƙila in ku biyu ne ko ku uku ko ku huɗu, ya danganta da yawan saboda kar ƙanshin ya danne wani. Nan uku, huɗu,
Wato kenan ba a so wani ya fi wani yawa kenan saboda
biyar. Yauwa, an fi son ko yauwa kan wani ya fi wani yawa saboda kan ƙanshin ya danne na wani. Musamman ma ta ɓangaren lemon tsami.
tabbas zai iya ɓatawa ƙarfin shi.
Kin san zai iya saboda ƙarfinsa duk sai ya iya ɓatawa gaba ɗaya sai ya abun nan ɗin shi. Lemon tsamin mu ƙwaya biyar ne muka yanka wanda muke ganin in aka auna sun isa daidai da yanayin lemon da za mu abun nan. Duk da haka za a iya cewa yawa saboda ɗanɗanon, amma in ka auna da ludayi guda ɗaya ko ɗaya da rabi ya ishe ka.
Haka ne.
Yanzu za mu sa ludayi ɗaya da rabi. Gashi nan. Yauwa. Wasu akwai abin da ake cewa flavor, ɗanɗano ɗin nan na da ake sakawa ba a buƙatar sa yawanci saboda ka ba da natural ya fi ba tare da ya baka wani abun nan ba.
Daga nan. Eh, kuma dai ka san musamman ita abarba tana da ƙanshi, kuma ga lemo ga tabbas haka ne dai masu kallo har Allah Allah nake mu gama mu zo gurin teburin ɗanɗanawa don mu ji yanda.
Yauwa sosai, sosai. To baya ga wannan shi ma kashi uku ne. Wasu suna shan shi haka, wasu za su yi amfani da ɗan siga ko cokali ɗaya ko biyu, wasu kuma za su yi amfani da zuma ita ma cokali ɗaya.
Mm. Eh. Eh.
To ya danganta da wane irin abin zaƙi mutum yake so ta ɓangaren siga ɗin ko ya sha shi haka.
Haka ne. Mm. To amma dai yanzu ai za ka ɗan sa mana sukarin ɗan kaɗan ba?
Eh, za mu saka siga ko da cokali ɗaya da rabi ne ko zuwa biyu.
Mhm.
Sha. Bari mu sa guda biyu saboda na ga yayi kauri ba mu ƙara ba.
Mm.
Sai a ɗan sa shi a na'ura ya ɗan yi sanyi kafin sai a yi ta juya shi sai gaba ɗaya sigan ya riga ya narke a jiki, ya bi ruwan gabaki ɗaya.
To ina tunanin kafin nan tunda ka ga muna da ragowar ayyuka a gaba har da su shinkafa, bari in ɗauko tukunyar da za mu dafa ita wannan shinkafa ɗin a ciki.
Mm, mm. Yauwa, shinkafar ba? Mm.
To ina tunanin zan barka a kan nan ka ɗan tsaya mana ta soyu sai mu ci gaba da haɗa abubuwan.
To shi kenan.
Ita ma kuma kazan mu bari mu ga wane hali take ciki.
To ya daidai ki duba.
To Amma yadda ka faɗa yanzu, kamar wanda ba shi da halin ya amfani da nama zai iya yin ta haka ba sai an sa naman ba kenan?
Eh, zai iya yin ta haka musamman saboda ta ƙunshi ita wannan alayyahu a ciki. Amma in yana so zai iya samun kamar ɗan yajinsa na daddawa musamman a gefe. Tunda kin san ita dafa duka, yauwa, za ka iya ɗaukowa ka haɗa ta.
Eh, bayan an gama sai a haɗa da ita a ci.
Duk gabaki ɗaya zai ba da ɗanɗano mai daɗi yanda za ka ji ta sosai.
Mm.
Babban maƙasudin daman shi alayyahun ya shiga jiki, shi kuma daman nama ko kifi ko kuma wani abu wannan mataimaki ne a wajen ba da daɗi a abinci da armashi a cikin abinci.
Mm. Daɗi da armashi a abinci. To ina tunanin kamar haka ya kamata mu saka shi wannan masu kallo da kuke gani tumatiri ne na gwangwani, wato tomato paste kenan.
Eh, eh.
Za mu zuba shi a ciki shi ma. Wannan saboda kaga kazan mu in ta soyu sai mu kwashe a ciki.
Mm. Yana ɗan jin wuta tukuna sosai.
Mm.
Ai Fatima, kin san dafa duka kala kala ce kuma ta ƙasa ƙasa ce.
Tabbas. Tabbas. In wannan 'yar Kano ce ko 'yar Najeriya ko 'yar ina?
Mu wannan tamu, wannan za a iya cewa ta arewaci ce.
Ko kuma a ce ta wannan Arewa 24 special ce za a ce ana yi kenan.
Eh? Ta arewaci ce wannan saboda gaskiya babban muhimmancinta ganyen kamar yadda muka faɗa. Kowa ya san cewa yadda ganyen alayyahu da sauran ganyayyaki suke da amfani a jikin mutane musamman ta ɓangaren ƙarin jini da kuma ba da kuzari. Kuma baya ga haka shi ganye abinci wanda yake ƙunshe da ganye ya fi wanda aka yi tsagwaransa.
Mm.
Ko ba haka ba Fatima?
Tabbas gaskiya.
Yauwa.
To ina ganin kamar haka ya kamata idan kan masu kallo su ce mun cika su da surutu, ya kamata kenan yanzu mu zuba ruwan naman mu ba?
Eh, ana gani ai za mu iya sa ruwanmu. Mm, ƙwarai da gaske.
To bismillah, gashi yana kusa da kai.
Shi ma wannan za a iya cewa kusan kala biyu ne ɗanɗano. Wasu za su buƙaci ruwan naman su amfani da shi, wasu kuma za su samu kamar ruwa wanda yake fresh one ya zama na ci abin nan amma yauwa dole sai mun ƙara shi wannan ɗin.
Mm. Eh, tunda mu ma ka ga wannan ruwan ba isan mu zai ba, bari mu ƙara ruwa. Mm. Already kuma ka ga muna da ruwan zafi wanda zai taimaka mana gurin ya sa ita in mun abun nan nan da nan ruwan sai ya tafasu.
Cikin hanzari ba? Mm, mm. Ai ina tabbatar miki cewa bana haura wata guda ba a ci ita wannan dafaduka wadda take ɗauke da wannan ganyayyaki ba.
Mm.
Kuma na tabbata duk wanda idan aka samu aka kammala ya ci wannan zai tabbatar lalle eh wannan yana ɗaya daga cikin rukunin abinci mai daɗi kuma a ido, a harshe da kuma sauƙar baki a ko'ina.
Tunda dai ka ce baka wata guda kuma na san madam a gida ita ke yau dai madam gashi yana yi mana, na tabbatar kuma ke ma kina yi mishi ne idan taka bata yi daɗi ba dan na san ita tata.
Eh? Eh. Ai ba na wata wani lokacin masu suke komawa gefe tare da yara. Ni in zauna nai komai yanda za su abun nan.
Suna jin ka, suna kallon ka, ko masu kallon mu ma duka suna kallon mu.
Kuma na tabbata
Ni dai a ƙarshe in na zo na ɗan taɓa na ji yadda ta kasance zan gaya musu.
eh, to Allah sa kuma ki adalci.
To kaga dai yanzu ga abun nan ɗinmu ina tunanin ta yi, zan kwashe ta kuma zan ɗauko shinkafar mu mu wanke.
Mm. Yauwa.
Amma dai kuma kafin nan masu kallon mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Kuma idan har kuna biye da mu kun ga yadda muka faro yau ciyaman ko in ce Momo ko in ce Malam Aminu Sharif duka dai ya mana lemo, aka zo aka soya kaza, gashi har ita ma ruwan shinkafa da muka saka mun zuba shinkafar ta ɗan yi rabin dahuwa.
Mm. Ta ɗan yi rabin dahuwa abin da ake cewa half done ba?
Daga nan kuma half done, eh.
Eh.
So daga nan kuma abin da za mu yi, me za mu yi yanzu?
Mataki na gaba za mu zuba dankalinmu a ciki saboda su ƙoƙari su ƙarasa.
Mm. Tare kenan.
Idan suka je kuma sai akwai mataki na gaba da za mu ɗauka tunda kar a manta har yanzu alayyahunmu yana gefe. Yana jiran lokacin da zai zo shi ma ya cakuɗe shiga cikin wannan al'amari na wannan dafa duka da ake yi.
Mm. To amma fa akwai salad ko ka manta da shi? Don ni Allah Allah.
Eh, a lokacin yanzu da kika zuba kafin su gama ɗan abun nan za mu koma gefe sai a yi sauri mu haɗa salad ɗin kamar yadda ya kamata.
Zo mu haɗa salad ɗin kenan. To bari in miƙo maka chopping board ka fara abun nan ɗin shi.
To, yauwa sai ki zuba. Akwai.
Akwai abin da ban gaya miki ba, Fatima. Kin san salad kala kala ne. Shi yawanci irin an fi son akwai wanda za a ce irin ɗan ɓangaren Faransa.
Eh.
Na yanayin girma da ƙanana da waye.
Eh.
To a irin dai wannan status ɗin gaskiya manya manya ake fata fata.
Eh, wato yankan kenan ba wai.
Irin yanda yauwa yankan. Amma ya danganta kuma da ra'ayin mutum. Amma yankan dai ya fi kyau ka yi shi fata fata yanda salad ɗin zai fi maka ɗanɗano a baki da sauransu.
Mm.
Saboda haka manya manya za mu yi su.
To kuma ka san na san masu kallo za su iya cewa ba wai mantawa muka yi ba. Da muka fara kaga ai ba su ga cewa mun saka sinadarin ɗanɗano ba.
Mm.
To abin da ya sa ba mu saka ba tun da farko saboda mun saka kaga ruwan nama shi ma yana da ɗanɗano.
Eh.
Don haka yanzu dai za mu ɗan ƙara kaɗan tunda mun saka ruwa haka plain wanda ba komai a ciki.
Yauwa akwai a jikinsa. Mm.
To ka san kuma ka ce kamar mu rage tafarnuwan nan, ita ma yanzu za mu zuba ko kuma dai sai an jima?
Sai lokacin da za mu zuba shi alayyahun za mu saka ta.
Ok, sai mu saka su tare kenan.
Mm, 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 mm.
To yanzu kenan zan iya cewa a to kaga da har na ajiye fork ɗin kenan sai a juya shi.
Eh. Yauwa ki juya shi. Akwai toppings da za a iya cewa za a saka ɗan tumatir ko cucumber ko kuma wani abun nan.
Mm.
Amma ya danganta da buƙatar. Wasu sukan caka, wasu suna ɗora da cucumber da tumatir da kuma ɗaya yankakken albasa. Yanzu sai ki sa mana shi a na'ura.
Don haka mu ma kaga in mun je teburin ɗanɗane za su ji yadda zai kasance.
Mm. Eh, yauwa to a sa shi.
Masu kallo, ga abin nan ɗinmu za mu sa a fridge, kuma kaga ba mu manta ba ga ita wannan kazanmu, sannan ga kuma shinkafanmu ita ma tana yi.
Ita ma an kammala ta. Tana kan wuta.
Idan ta ɗan ƙarasa dahuwa za mu zuba mata wannan ta alayyahu.
Nan da 'yan mintuna kaɗan yanzu za mu zuba mata alayyahu.
Don haka masu kallon mu sai ku biyo mu zuwa gurin teburin ɗanɗane don mu ga yanda zan ɗanɗana na ji in yayi daɗi, in bai daɗi ba ma duk zan faɗa muku. Ga shi fa tabbas.
Alhamdulillahi, eh. Mm.
Masu kallon mu, ga salad ɗinmu, ga jollof ɗinmu ta Arewa, Arewa 24 special by dafa duka.
Eh, dafa duka ba?
Sannan kuma ga kazanmu.
Mm.
Amma ka san dai ni ba wai ganin ido ba da lemu.
Kin manta da lemo.
Ai ka san ni da ke ka san na ce ni aminiyar kaza ce, kuma gaskiya yanda aka yi irin gabatar da ita ɗin ya ƙara ɗaukan hankali na.
Yauwa. Gabatar da ita? Eh.
Masu kallo dole ko ma wane ne in aka mishi irin wannan zai ji yana ta so ya ɗan samu ya ɗanɗana ya ci.
Yauwa. Kuma babban abin da nake magana nan shine muhimmancin ganye a cikin kowane abinci. Idan aka duba kusan waɗannan jerin abinci guda uku, banda salad ɗin da shi shinkafar, ita kanta kazar ba a bar ta a baya ba wajen samun nata kasan na ganye.
Haka ne. Tabbas ga cucumber ga parsley duka da aka haɗa duk da shi za a ci.
Yauwa. Ƙwarai da gaske.
To yanzu kan mu cika masu kallon mu da surutu.
Eh.
Ya kamata mu fara. Amma na gaya muku masu kallo in har bai yi daɗi ba, ba wai maganan ko sanayya ko abokin aiki na ne ko me, ka ɗibi naka ni ma zan ɗibi nawa.
To Eh. To ɗibi wanne kike so, ɗibi.
Za mu abin. A duka ai in ɗibi abun nan da salad ɗin da har lemon duka.
To ɗiba. Ai shi wannan daban ake cinsa.
A'a.
Eh.
Ai da ka banni wai duka tunda ka ga dama asalin abincin mu dafa duka ce, duk sai kawai na haɗa duka na ci.
A'a, ai ba za ki gane muhimmanci da amfanin kowanne ba.
A'a, masu kallo fa dabara yake so ya mun saboda
To shikenan, to je ki haɗa.
ta ba ni kaɗai za ka bari ina ɗiba ba, kai ma sai ka ɗibi naka.
To, yayi.
To kaga yanzu kai za ka sako min kaza.
A saka miki kazar?
Mm.
Bari in saka miki babbar tunda kin ga ke a tare kuke da ita ko da yaushe. Yau.
Wow, masu kallon mu.
Mm.
To.
Ga wannan ɗin. Yauwa.
Kuma lemo na bari in matso da shi gefe shi ma sai na abin nan. To in fara in riga ka fara ɗanɗana ko kai za ka riga ni?
Fara mana a ke ba damun ba ke bace mai gwada.
Ta. Bismillah.
Ya na ga kina ɓata fuska, me ya faru?
Ni nake fa kamar zan dawo da abincin nan. Anya kuwa? Bari dai in ƙara ci na ji.
Ke da Allah faɗi gaskiya, menene me ya faru?
Masu kallon mu, wato har ga Allah ban ma kai ga cin kazan nan ba. Shinkafan nan yanda aka yi ta, ko in ce yanda Momo ya mana, ko in ce ciyaman, gaskiya in har za ku gwada a gidajenku, na tabbatar na gaya muku cewa ba sani ba sabo, ba wai kuma don ganin ido ba, tabbas wannan dafa duka ko in ce jollof rice ta yi.
Yawwa.
Ita wannan kaza saboda girmanta ina tunanin idan mun ɗan tafi gefe na ci ta yanda ya kamata. Amma dai shi ma lemon bari na ɗan ɗanɗana sai na ji.
To taɓa lemon mu ji. Ɗanɗana fa aka ce ki.
Wato a gaskiya madam tana ƙoƙari.
A alhamdulillah.
Kuma kai ma gaskiya ka burge ni da ya kasance cewa kana zuba ido kana gani da daman ka ce wani lokacin ma kai kake haɗawa. Na tabbatar su yara su Muhammad su ma za su ce tabbas haka tun daga shi an gwada mana mun ga yadda ya kasance. To kar ka damu, ai duk na yi reserving ne sai daga baya in mun abin nan.
Baki taɓa salad ɗin ba. To shi kenan.
To Malam Aminu Aliyu Sharif, muna godiya sosai da duk ga ɗumbin aikace-aikace, amma dai ka samu lokaci muka ɗan fusgo ka ka shigo cikin wannan shiri, sai ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, a nan muke cewa mun gode matuƙa da fatan kuma za ku gwada a gida. Muhimmancin ganye kowane iri ne nau'i na abinci yana da kyau musamman wajen ƙarin jini da kuma sa kuzari. Yana da kyau ya zama da cewa mun san dabaru waɗanda za mu inganta irin abincin da muke ci. Ni dai ga nawa, saura naku. Na gode.
To, masha Allah. To masu kallon mu, idan kuma kuna so ku shigo cikin shirin wannan shirin namu na Akushi da Rufi, kamar yadda kuke ganin mu ga su irin su Momo duk muna gaito su. Za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafin mu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Idan kuma kun gwada kamar yadda ya faɗa ɗin, ko kuma kuna neman ƙarin bayani, duk za ku iya neman mu a shafukan mu na yaɗa zumunta. To masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, shi babban bakon namu da kuma Awwal Kabir Indabawa, Awal Abdullahi Aliyu, ga Bilal Baffa Umar, ga Zanna can ma, sannan kuma da Halima da ma kuma jagorar shirin gaba ɗaya Rakiya Usman, sannan kuma mai tace mana hoto ma Abubakar Habib Ibrahim, wato ɗan ƙaramin su babban su. Ni Fatima Rabi Gwadabe ne ke cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya.
Ma'asalam.
Wow.
Mm.
Allah ta yi daɗi. Wallahi ta yi daɗi sosai. Wato kai ciyaman, to bayan girki sai me ka iya? Ai irin, wallahi ban expecting za ta yi.
Sai bacci.
Sai bacci. Bari in ji kazar dama, duk da ban ci ba in zo ina ɗan kokkoɗa ta.
Muhimmancin ganye kowane iri ne nau'i na abinci yana da kyau musamman wajen ƙarin jini da kuma sa kuzari. Yana da kyau ya zama da cewa mun san dabaru waɗanda za mu inganta irin abincin da muke ci. Ni dai ga nawa, saura naku.